أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shafi mu mai albarka, ma'ana My E-Grassroot. Shafi ne wanda zai koyar da mutum abubuwa da suka shafi haruffa, asalin tushen haruffa na Larabci, na yaren Larabci, da yadda ake rubuta su da kuma furta su da dai ɗaiɗaikun kalmomi da ma'anoninsu. Wannan shafi zai taimaka ma mai karatu wanda bai samu dama ya karanta abin da suka shafi huruful hija'iyya, ɗaiɗaikun haruffa da kuma kalmomi na Larabci, sannan yana da sha'awa yanzu ya koya, wannan shafi insha Allah zai taimaka masa. Sannan har kullum muna ƙara tunatar da 'yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan mutum zuwa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa saboda ya samu daman samun duk wani darasi da muka ɗaura, ya samu ya bi mu yadda ya dace. Sannan ya yi amfani, ya yi liking, wannan zai ba mu daman ya ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke yi yana taimaka ma mutane. Sannan ya yi amfani da comment section idan akwai tambaya, shawara ko kuma gyara da mutum ya samu mun yi wani kuskure yana so ya gyara mana, insha Allah ƙofan haka a buɗe take. Sannan ba mu gushe ba muna cikin darasi na farko inda muka fara da asalin tushe ko kuma haruffa, huruful hija'iyya, ma'ana haruffa na Larabci, yadda ake furta su, rubuta su da bambanta su daga sauransu. Sannan darasinmu na baya, idan ba a manta ba, mun tsaya a inda muka karanta harafi, muka nuna kuma harafi na ra'un da zayun, haruffa ne guda biyu masu kama ɗaya, amma sai dai furucinsu ya sha bamban. Sannan akwai bambanci na ɗigo, wanda ra'un bai da ɗigo a sama, bai da ɗigo kwata-kwata, shi ko zayun yana da ɗigo a sama ƙwaya ɗaya. Sannan yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ma'ana haruffa ne guda biyu su ma masu kamanceceniya, sai dai bambanci na ɗigo, ma'ana sinun da kuma shinun. Masha Allah, to sai mu je. To, masha Allah, wannan shine sinun, sinun, sinun. Wannan kuma shine shinun, shinun, shinun. Wannan shine sinun, kamar yadda kuke gani a rubuce a ƙasa, S I C, ma'ana da alamar wani abu na madda kenan, C sai N U N, ma'ana nun. Wannan shine harafi na sinun, idan kuka lura bai da ɗigo. Wannan shine sinun, sinun, sinun. Wannan kuma shine alama ta ko kuma harafi na shinun. Ga shi a rubuce a ƙasa shi ma S I H shi, S I H C, kamar yadda kuke gani a ƙasa da alama na madda, ma'ana shi sai N U N nun. Wannan shine shinun, shinun, shinun. Wannan shine sinun, wannan kuma shine shinun. To, masha Allah, yayin da muka nuna muka yi shiru, ina fata mai karatu ya bi mu ya furta. Ma'ana wannan shine sinun,